Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 68. Gaban Raziya ya buga dum, ta ɓata shiru a wajen ta kasa cewa komai. Hakan bai sa Wasime ta raga mata ba. Tana ji tana gani Tahir ya dawo daga tafiyarsa. Bai ma gane ta ba yana tambayar Wasime wace ce ita. Bata gaya masa komai ba sai da ya ci abinci ya huta, sannan ta kira Raziya ta zo ta fayyace masa labarin komai da bakinta ya ji. Tahir ya yi ta shan mamaki, kan shi ya kulle sosai, da kyar Wasime ta daɗa fahimtar da shi komai. Kwana Raziya biyu a gidan suna gana mata azaba, don kuwa Raziya ta ga baƙin rashin mutunci a wajen Tahir. Sai da ta yi nadama fara taka ƙafarta cikin gidan shi, da wasa da auren shi da mutuncin shi da ta yi, ta dawo abin tausayi. Sannan Tahir ya ɗauke ta ya kai ta ga hukuma, ya ba su madubin, ita kuma aka kulle ta. A fannin Saif kuwa sai yau ya samu dawowa cikin hankalinsa. Hankalin iyayensa a tashi ganin babu abin da yake sai kuka. Sai da aka masa allura ya samu bacci. Bayan kamar awa guda ya farka, ya ɗauki wayarsa ya kunna da zaman kiran Raziya don ya ɗau mummunan fansa a kanta. Yana buɗe wayar sai ga wani saƙo yana yawo akan sikirin ɗin wayarsa. Bayan ya karanta saƙon a firgice ya tashi ya kimtsa kanshi ba tare da kowa ya sani ba, ya ɗauki mota ya bi kwatancen da aka turo masa cikin gaggawa. Wajen na da nisa sosai, can wajen gari ne inda babu mutane sosai, sai daji. A saƙon an rubuto masa kamar abokinsa Khalid yana neman taimakonsa ne yanzu. Yana isa wajen ya fakin ɗin motarsa, ya shiga nemansa. Sai dai ya neman duniya nan bai ga Khalid ba. Haka ya haƙura ya dawo. A kan hanyarsa kuma aka dinga turo masa da saƙonni na cewar asirinsa da na iyayensa zai tonu a matsayin fansar abin da suka yi wa rayuwar 'yarta. Kan sai bai mugun kullewa, ya rasa to waye wannan? Wace 'yar tata? Tsaki ya ja yana dialing ɗin lambar, sai dai shiru. Ya kira Raziya ma shiru. A can gida kuwa hankalin iyayensa ya tashi sosai da suka dawo ɗakin suka ga baya nan. Saib na shigowa gidansu motocin DSS suka rufa mishi baya. Ba tare da ɓata lokaci ba suka zagaye shi da bindigogi. Iyayensa da kowa suka firfito waje. Ogansu ya ce yanzu nan aka turo mana saƙon cewar Saib ya ɗauko gawo wani mutum da ya kashe a jeji a bayan motarsa. Zuciyar Saib kamar za ta fashe don tsoro, da haka aka buɗe but ɗin motarsa. Sai ga gawa abokinsa Khalid an masa yankan rago wanda bai wuce minti 20 da mutuwa ba. Take sai ya yanke jiki ya faɗi. Aka kai kes ɗin DSS office aka hau bincike. Wani mutum manomi wanda ba su san daga ina ya fito ba, shi ya ba da cikakkiyar shaidar cewa ya ga Saib lokacin da ya saka gawar a cikin boot ɗinsa. Da aka razana Saib da tambaya sai ya ce eh ya je wajen, amma shi bai ga Khalid ba, bari har ya kashe shi. Sai dai babu wanda ya yarda da shi, saboda ya ki faɗin asalin dalilinsa na zuwa wajen. Daɗin daɗa bai gaya iyayensa ana mishi barazana ba. Da kes ya kes aka kulle Saib aka kawo masa lauya. Nan ne ya ba iyayensa labarin barazanar da yake samu, har suka fahimci cewar mutuwar Khalid ɗin ma sharri aka masa. Hankalin mahaifinsa ya fi na kowa tashi, saboda zaɓe ya kusa. Kuma ya ga dukkanin shaidun da masu barazanar nan suka tanada masu ƙarfi ne a kansa. Nan da nan ya baza yaransa aka shiga neman koma wace ce mai turo saƙon domin ya gana mata azaba kuma ya kashe ta. Sai dai har suka ƙarci bulayensu ba su yi nasara ba. Washe gari tun da sassafe iyayen Saif suka so maganin bala'i kala-kala na taso musu. Me yi musu barazanar ta bar Saif ta dawo kansu gadan-gadan tana turo musu saƙonni masu razanarwa. Ga mahaifin Khalid ma da ya birkice musu, ya ce lallai shi ba zai yadda ba sai ya yi shari'a da su akan kisan ɗan shi. Kafin yammacin ranar duk wani sirrukan iyayen Saif sun bayyana. Lokaci guda komai ya rincaɓe musu, aka kama su aka kulle su, aka shiga bincikar su. Ita ma Raziya ta tona asirin mahaifiyarta kuma an ɗauko ta daga Kalaba, aka kulle su suma ana ta bincikar su. Wai Hausawa suka ce ana bikin duniya ake na kiyama. Don kuwa su wasu mai sabuwar soyayya mai daɗi da tsafta suka nuna wa juna. Haka ma kullum sai Tahir ya nemi gafararta, ya kuma faranta mata rai da abubuwan da bata yi zato ba. Sai shakuwarsu ta fita da. Bayan sati guda da faruwar komai, sai in nuna da iyayen wasu mai suka zo garin Kaduna. A gidan Profesa suka sauka, sannan Anana ta sanar da Tahir komai. Shi kansa ya girgiza da jin labarin wai iyayen Wasimi na raye kuma har sun zo Kaduna. Bai iya gaya mata ba, dan bai sanya za ta ɗauki maganar ba. Sai kawai suka shirya suka je gidan. Du ta ɗauka wajen Profesa kawai zai kai ta su gaisa. Sai dai suna isa aka sada ta da iyayenta. Ai kuwa sai da ta yi suman wucin gadi, sannan ta dawo hayyacinta ta ji labarin duk abin da ya afku. Ga iyayen nata kamar za su cinye ta tsabar murna da suke na ganinta. Haka kowa ya ja jiki ya bata da su, ita ma lokaci guda ta ji tana matuƙar ƙaunarsu.
Profesa ko ta ki barinsu su koma garin da suka fito. Kullum Wasima da Tahir sukan zo gidan Profesa don su gana da iyayenta. Fahimtar juna da soyayya mai tsafta ce ke gudana a cikin gidan, a yayin da aka ƙara ƙulla danƙon zumunci mai tattare da aminci da girmamawa. Ita ma Momi Oma ta amince za ta zauna a nan ɗin, za ta zauna da Profesa kar ta yi rayuwarta ita kaɗai tunda Anana ba wani zama take yi ba. Bayan wata ɗaya. Haka rayuwarsu ta kasance mai daɗi da tsafta, saɓanin fannin su Saib da Raziya da kes ɗinsu yake daɗa zafafa. Ana daɗa bincike a kansu ana samo manya-manyan hujjoji. Lokaci guda komai na iyayensa ya ruguje. Kusan kullum sai an yi labarin mahaifin shi a gidajen talabijin. Kes ya zo har aka fara binciko silar mutuwar mahaifin Tahir, kuma shi ma cunan cikakken shaida ne da aka turo ma hukuma, wanda ake zargin ɓoyayyen mai musu barazana ce ta turo. Raziya ta rame, ta ƙwanjame, ta fita hayyacinta, haka ma mahaifiyarta, duk sun galabaita. Cikin Wasimi ya shiga watansa na 5 kenan. Ranar da iyayenta suka shirya za su koma, Tahir ya musu albishir da sabon gida a Abuja, ya haɗa musu har da kyautar mota. Kowa ya yi farin ciki, suka yi masa rakiya har Abujan suka yi musu kwana 2. Daga dawowarsu ne aka nemi ganinsa a DSS office domin a buɗe sabon shari'a tsakaninsa da familin Saib da ake da tabbacin su suka hallaka mahaifin shi. Nan ma Profesa ta tubure ta ce ba za ta yadda ba, dole ne a bi ma mijinta haƙƙinsa. Tsanar Saib da ta yi akan abin da ya maɗanta Tahir sai ya ninku ya yi tsanani. Jan an ce mahaifin shi ne ma ya kashe nata mijin. To ita ma dai Anana ta ce san bata san magana ba har sai an bi ma ɗanta haƙƙinsa. Haka aka dinga fafatawa, mahaifin Saib ya shiga tsaka mai wuya, ta ko ina ba sauƙi. Dan duk wasu ɓoyayyun sirrikansa sai da suka tonu. Aka zo kan Saib shi ma babu sauƙi. Ya so ya ce da kotu bai san Raziya ba, dan har yau yana zargin ta san mai turo masa da saƙonnin barazanan nan. Shi yasa yake ƙoƙarin ya ɗora mata laifin komai. Ita kuma mahaifiyar Raziya da ta ga abin nasa yayi yawa, sai ta tona asirin komai da duk yadda suka ƙulla sharrinsa akan Tahir, dan ta wanke yarta daga sharrin da yake son liƙa mata. Ta san muddin ta bashi ya mai da kes ɗin mutuwar Khalid kan Raziya, to babu shakka kashe mata yarta ita ma za a yi. Saboda hujjoji da shaidu masu ƙarfi ba a ja kes ɗin yayi nisa ba. Ɗaya bayan ɗaya alƙali ya yanke musu hukunci daidai da abin da kowa ya aikata. Aka saka su biyan uwar kuɗi ga iyalan su Tahir da sauran mutanen da suka zalunta, banda wanda EFCC ta yi awon gaba da shi. A tsiyace aka kai mahaifin Saif gidan yari, aka yi masa ɗaurin rai da rai da aikin wahala mai tsanani. Saif kuma shekaru 35 aka bashi. Bayan tara kala-kala daga kan Tahir har Raziya da Wasimi, kowa sai da aka fitar mai da haƙƙinsa. Take mahaifiyarsa ta kamu da ciwon shanyewar ɓarin jiki, aka kai ta asibiti ƙarƙashin kulawar jami'an tsaro. Bayan kwana 2 da zuwan su Raziya prison ita da mamanta, mahaifiyar Ummi ta bayyana musu a mafarki, inda ta gaya musu ita ce makasudin faruwar komai, ita ce ta tona asirin su Saib ta kuma kashe Khalid, dan shi ne so kai ‘yarta ga halaka. Kuma tunda akan Saib suka kashe mata ‘ya Ummi, hukuncinsu kenan, ta tona asirin iyayensa, ta lalata masa rayuwarsa. Ba su sani ba ita kanta mahaifiyar Ummin sarauniya ce a wata babbar ƙungiyar asiri da ta dama tasu ta shanye. Daren da ta fito musu a mafarki, mahaifiyar Raziya bata waye gari ba sai gawarta. Raziya kuma sai da ta yi wani wulaƙantaccen ciwo, sannan aka tsinci gawarta an caccaka mata wuƙa a ƙirji, kamar da yadda suka kashe mata ‘yarta Ummi. Na aka buɗe wani sabon bincike ana neman wanda yake aikata musu wannan abun, wanda ya ɗauke su tsawon watanni ba su gano ba tukunna. Cikin Wasimi na da wata 9 da kwana 2 ta fara naƙuda, inda ta haifo kyakkyawan yaranta mace da namiji masu kama da junansu. Murna a wajen iyayensu ba zai misaltu ba. An saka wa macen sunan yarensu ana kiranta da Oyiza, yankiyar sunan Profesa, amma ainihin sunanta shine Badi'atu, sunan mahaifiyar Wasimi. Tahir kuma yana kiranta da Ammi, saboda duka iyayensu ne. Namijin ma an yi masa inkiya da Hassan, amma asalin sunansa Kasimu. Kowa ya yi murna, aka yi suna na gani na faɗa. Suna gudanar da rayuwarsu mai daɗi da kwanciyar hankali. Ga hanyar arziki da ɗaukaka da ke daɗa buɗe musu. Zaman Saib a prison babu giya, babu mata, babu wadatacciyar lafiyar jiki, ya sa shi yin nadama sosai. Gashi kwanan nan aka yi wa ƙanwarsa Anisa da yake matuƙar so fyaɗe, kuma ba kowa ba ne ya yi mata hakan, face Yazid, wanda ya haɗa baki da shi ranar da suka soma cutar da rayuwar Tahir a club. Sanadiyar haka zuciyar mahaifiyarsa ta buga, Allah ya mata rasuwa. Yanzu haka ita kanta Anisa babu tabbacin ko za ta rayu. Kullum sai ya zauna sai ya ta nazarin rayuwarsa. A cikin hakan yake tuno alaƙarsa da Tahir. Ya gane cewa akwai wani bambanci sosai tsakaninsu. Dan har yau Tahir bai ce masa komai akan abin da ya masa shi da Wasimi ba, kuma bai ji an ce ya faɗi wata magana ba, ko ya yi wani abu akan shi domin ɗaukar fansa ba. Sai abin ya ta damun zuciyarsa.
Duk da cewar ya cancanci hukuncin da aka yi masa. Ya kuma auna ya ga cewa daga fitar rana zuwa faɗuwarta shi ne ya asara, bai tsinci komai ba face faɗuwa. Ga baƙin ciki da mummunan nadama. Bayan wasu watanni, lokacin 'ya'yan Wasimi suna ƙoƙarin cika wata 10, Tahir ya ɗauki matarsa suka yi bankwana da ƙasar Najeriya, suka koma gidansa da gwamnati ta mallaka masa a can Maryland Batista a Washington DC cikin United States, inda ya koma yin aikinsa gaba ɗaya. A nan aka nema Wasimi makaranta ta fara karanta fannin pharmacy, domin mijinta yana so ita ma ya sama mata aiki mai tsoka cikin sauƙi a layin aikinsa. Bayan shekara ɗaya, 'yan sanda ba su bar bincike akan kes ɗin Sahib ba, har sai da suka gano mahaifiyar Ummi ce mai aikata wannan abubuwan. An kama ta dumu-dumu, sai dai ba a iya yin shari'a da ita akan ita ta kashe su Raziya ba, saboda kes ɗin maita abu ne mai tafa da ƙila wakala. Ita ma an yanke mata hukuncin zama rai da rai a gidan kaso, inda ko cikakken wata 2 ba ta yi a prison ba, suka kashe junansu da shinkafar bera ita da mahaifin Sahib, akan matsananciyar gabar da ke tsakaninsu na tona masa asiri da ta ruguza mai rayuwa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya yau da gobe, har Wasimi ta kammala makarantarta ta fito da sakamako mai kyau. Aka ba ta automatic appointment na samarwa asibitin sojoji magunguna. Tana kuma ƙara karatunta a Uniform Service University of Health, USU, don ta samu matsayin masters, wanda a yanzu haihuwarta ta biyu kenan a gidan mijinta. Kwanan nan ta samu baby boy ɗinta mai suna Ibrahim. Babu wani fannin rayuwarsu da bai wanzu da albarka da fahimtar juna ba. Momi Oma da Anana sun tursasa wa Profesa sake yin wani auren. Ba da ɓata lokaci ba ta samu miji tsohon Minister of Aviation. Yana da mata uku, ita ce ta huɗu. Da haka take zama a gidanta. Mafi yawan lokaci shi ke zuwa Kaduna, ko ita ta je Abuja inda yake. A sanadiyar zuwa auren ne Wasimi ta samu labarin ƙawarta Naja. A bar tausayi, mamanta ta rasu, ita kuma ta kamu da cutar ƙanjamau sakamakon bin maza da uwata ta tare ne ta akai. Da Wasimi ta je gidansu don su yafe ma juna, ta ga yadda ta yi kuɗi, ta yi wani kyau, tana turanci kamar wata Black American. Ga 'ya'yanta kyawawa, sai bakin Naja ya kasa rufuwa, ta yi ta kuka. Duk wani labarin nadama ta sai da ta ba Wasimi. Wasimi ta tausaya mata ba ɗan kaɗan ba. Da za su rabu ta yi mata alkhairi mai yawa, ta ƙara mata ƙarfin gwiwa ta ci gaba da rayuwarta a haka. Anisa ƙanwar Saib kuma ta samu sauƙi, amma baƙin ciki da damuwa ya sa ta a gaba har ya so ya jawo mata taɓin hankali. Saboda yadda sunan familinsu ya ɓaci, kowa bai son ya raɓe ta, bari ya yi mu'amala da ita. Ita kaɗai ta rage wa Saib a duniya, duk 'yan uwansu da abokan babansu sun guje su. Da haka ita take kai masa ziyara lokaci zuwa lokaci ta duba shi. Ranar da ta gaya masa cewar ta haɗu da Tahir akan hanya, har ma ya tsaya sun gaisa, kuma ya taimaka mata da kuɗi masu yawa, ya ce ta fara sana'a. Sannan ya mata alƙawarin cewa duk sanda ya zo Najeriya zai neme ta. Ran nan sai ya yi kukan nadama ba ɗan kaɗan ba. A ransa yana fatan ina ma ya ga Tahir ko da sau ɗaya ne, domin ya nemi yafiyarsa, ko zai ji sauƙi a ransa. Amma har yau da yake cikin shekararsa ta 5 a prison, wani bai kuma zuwa masa ba daga ƙanwarsa Anisa shi kenan. Ko a prison ɗin ma yana da labarin yadda Tahir ya yi arziki shi da matarsa, suke gudanar da rayuwarsu mai daɗi da kuma tsafta. Shi kuma kullum a asararre yake kallon kansa. Haka rayuwarsu ta kasance, bayan wasu shekaru komai ya lafa a ta kowane ɓangare, kowa ya kasance a cikin iyakarsa, yana fuskantar rayuwarsa daidai gwargwado. Yau Juma'a, Wasimi da Tahir sun je hutawa su ƙasar Turkey. Ta shimfiɗe ‘yarsa ta uku kenan mai suna Subaya akan gado, tana rarrashin ta tai bacci. Ƙirjinta ɗaure da towel ita ma alamar wanka za ta shiga. Shi ma yana zaune a gefen gado suna bebin karatun Suratul Mulk. A tare suka shafa mata addu'a don da ita kawai suka zo Turkey. Sauran 'ya'yansu Badi'atu da Alƙasim sun je Najeriya hutu wajen kakanninsu iyayen Wasimi a can Abuja. Ibrahim kuma profesa ce ta ɗauke shi yana mata hutu tare da ita. Gidansu na Kaduna kuwa tsofaffin nan ne a ciki. Sun buɗe shafin taimakawa marasa galihu, rayuwarsu kamar 'yan uwan juna. Haka ma Bilta rayuwa ta sauya mata sosai, yanzu business ɗinta har ƙasar waje take zuwa. Kuma tun kan profesa ta yi aure Bilta ta samu bazawarinta kyakkyawa, yana da 'ya'yansa uku ta aura. Matarsa ko Allah ya mata rasuwa, sai ya auro Bilti, tana zama da 'ya'yansa suna rayuwarsu mai tsafta. 'Yan uwanta ko kaf sun yi nadama, sun dawo ƙarƙashinta, kuma daidai gwargwado yanzu ita take riƙe da su, tana rufa musu asiri. Har yau kuma idan ta yi sallah sai ta yi wa Tahir addu'a samun aljanna, dan shi ne mutum na farko a duniya da ya so mu bata jarin da ya cire ta a cikin mummunar ƙadara da wahalar rayuwa. Da kuɗin shi ta fara sana'a har ta kai matsayin da take yau. Ganin ya kwaɓe kayan shi ta lafiya akan gado tana satar kallon shi. Ta rasa ta yadda za ta fito masa ya barta ta fara yin wankan ta yau, don ba ta buƙatar su yi tare kamar yadda suka saba. Yana gama ɗaure tawul ɗinsa ta fara ƙoƙarin zamewa daga jikinsa.
Sai ya jawo ta suka zauna akan kujerar madubi. Tana daga kan cinyarsa ya ɗage gidansa sama ya ce, "Cutie, a gabana kike min wayo? Yanzu ma wankan zaki ki bar ni ko?" Kanta a ƙasa ta ce, "To ka bari mana na gama, ai zan yi maka." "To me ne har sai kin gama?" Ta ɗago cikin shagwaba ta ce, "To ai fa na gaya maka, al'ada nake yi, kuma ni bana so ka ga." Cikin tsare ta da idanu ya ce, "In ga jinin?" Sai ta yi shiru. Ya ɗan kyaɓe baki ya ce, "Hmm." Ya matso dab da ita ce, "Kika bari ma na ga na haihuwa, sai wannan ne zai zamo miki matsala?" Sai kawai ya sungume ta suka shiga ban ɗakin tana ta noƙe fuskarta a kafaɗarsa. A tsaye ya dire ta, ya fara cire towel ɗin shi kafin ya fincike nata. Ya cire mata pad ɗin ya jefa a shara. A ganinta maza suna kyamar abin nan, amma ban da mijinta. Ta haɗa mishi ruwa shi kaɗai a komin wanka ta ɗan cuccuɗa shi, ita kuma ta yi nata a tsakar bayin. Ɗaure da towel suka fito. Ya tsaya jikin madubi yana jera mata pad a pantin da za ta saka. Suna gama kimtsa suka haura kan gadonsu. Nan ta ja bebinsu da ke juye-juye ta fito mata da bakin nono ta bata ta sha. Tahir ya nutsi yana ta kallon su kamar gaske. Aiko tana gama ya cire nono a bakin yarinya ya ɗauke ta ya dawo da ita gefensa. Ita ma kafin ya rage wutar ɗakin ya dawo ta ja bargo ta rufe kanta ta bashi. Ya yi wani limi yana binta da ido. Sai ya kwanciyarsa a gefenta. Ta yi tsit. Ca an jima kuma ta ji ya fara jan bargon. A shagwaba ta ce, "Yaya Tahir, ba na so fa." Shi ma a shagwaba ya ce, "Waye yake janye bargon nan? Sanyi nake ji, kuma kin janye abinki kin bar ni." Ta ɗan juya idanunta alamun gajiya. Ta ce, "Shi kenan, gashi nan na bar maka duka, ni zan je in kwana a wani wajen." Tana tashi ya kamo ƙugunta ya zaunar da ita akan gadon kusa da shi. Ya dube ta kamar wani maraya ya ce, "Kar ki tafi ki bar ni. Kin ji, tuba nake." Ta zumburo mai baki ta mai da kanta kan filan da ke gefensa ta kwanta ba tare da ta ce komai ba. Suka yi shiru. Jim kaɗan ta ji hannun shi ya zagaye ƙugunta kamar wani maciji yana daɗa jawo ta jikin shi. Za ta janye ce, "Ki bari mana, za mu ɗan ba juna ɗumi ne." Ya raɗa mata cikin kunne yana sumbatar bayan wuyanta. Can kuma ya kai hannun shi kan cikinta yana shafawa zuwa ƙirjinta. Idanunta a lamshe ta sa hannu ta sarkafe nashi hannun a cikin nata. Suna jujjuya hannayensu cikin juna. Sai ta matso da hannun nashi zuwa kan leɓenta tana goga a hankali, tana masa zarya. Duk sai ya ji jikin shi ya fara laushi. Ta sake turowa baya tana manne jikinta a nashi. Ta ce, "Yanzu ka ji ɗumin?" Idanun shi a lamshe ya ce, "Sosai ma." Ganin abin ya fara yawa ya ce, "Ki daina min haka baby, in ba haka ba za mu samu babban matsala." Ta taɓe baki cikin murmushi ta ce, "Babban matsala ko?" Sai ta mai da hannun nashi kan ƙirjinta, ta matso har yana iya jiyo bugun zuciyarta. Ta matse shi sosai ta rintsa idanunta. Tana sane ta bar shi da sake mata numfashi a kunne, muryarsa a kasalance ce, "Akwai matsala fa." Da sauri ta cire hannun shi da ta ɗora kan ƙirjinta. Firgigit ta jiyo fuskar ta gare shi, jin ya sako hannayen shi yana shafo cinyarta. Cikin salon wata murya mai shiga rai ta ɗan ture shi kaɗan, ta ɗan yi gefe ta ce, "Ka yi bacci rabin raina." Shi dai har yanzu murmushi ne akan fuskarsa, ya kuma narkewa a cikin filan ya ce, "Ke ki fara." Zuciyar ta fara tas ta matso kusa da shi tana murmushi, shi kuma ya sunkuyo ɗora leɓen shi mai taushi akan nata, suka fara sumbatar juna cike da shauƙi. Sai da suka yi mai isarsa sannan ya janyo ta zuwa ƙirjin shi, ta kwanta ta yi lif tana jin bugun zuciyarsa. A hankali ta furta, "I love you." Ya yi murmushi ya daɗa ƙanƙame ta ce, "I love you more wifey, ki bacci mai daɗi." Ya daɗa duƙunƙune ta a ƙirjin shi, suka yi baccinsu mai rai da lafiya. Kai jama'a, abokan hira, ni ma dai yau zan yi baccin mai rai da lafiya. To alhamdulillah, duka-duka a nan labarin Wasimi da Tahir ya zo ƙarshe. Darasin da ke cikin wannan labari Allah ya sa ya mana amfani, izinar shi kuma Allah ya sa ta zama gargaɗi a gare mu. Allah ya haɗa mu a ladan kuma Allah ya yafe mana kurakuran da muka yi a cikinsa. Sai mun haɗu da ku a labarinmu na gaba. Taku har kullum abokiyar hira.